A yanzu lamarin da ake a ciki a ƙasar Burkina Faso sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin har yanzu babu wani takamaiman labari na gaskiya da ya tabbatar da cewa shugaban ƙasar na Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, yana cikin aminci. Kuma wannan abu ne tabbas da zai ɗaga hankalin duk wani mai kishin Afirka baki ɗaya. Kasancewan shugaban ƙasar Ibrahim Traore yana cikin shugabanni guda uku waɗanda muke alfahari da su a ƙasarmu na Afirka, ƙasashenmu na Afirka. Bayan shugaban ƙasar Ibrahim Traore akwai abokin shi shugaban ƙasar Mali Assimi Goita da kuma shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Tabbas waɗannan shugabanni duk abin da ya taɓa ɗaya daga cikinsu dole mu ji babu daɗi. Domin kuwa shugabanni ne waɗanda suka tabbatar a zahiri kuma a bayyane take suna da kishin Afirka, suna so su kawo sauyi a Afirka, suna so su canza yadda al'amura suke gudana a Afirka. Idan ba mu manta ba ko kuma idan muna sane, a kusa da fadar shugaban ƙasar ta shi Ibrahim Traore wadda take a Ouagadougou, wanda a ranar Larabar da ta gabata an taɓa kai wani hari wanda ya aka fidda rahoton cewan yunƙurin juyin mulki ake yi wa shi shugaban ƙasar na Burkina Faso. Sai dai kuma daga baya ana fargabar cewar shi shugaban gwamnatin mulkin soja na Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, an neme shi sama da ƙasa an rasa. Kamar yadda wata jarida ta Jeune Afrique ta rawaito cewa a halin da ake ciki ba a san inda shugaban gwamnatin mulkin soja na Burkina Faso Ibrahim Traore yake ba tun bayan fashewar wani abu a kusa da fadar shugaban ƙasar a ranar Laraba da ta gabata. Wannan dai labari ne da ya ɗauki hankali matuƙa, musamman ma a shafukan sada zumunta, duk da dai cewar ita shafin da gwamnatin mulkin ƙasar take kula da shi, wanda kuma shafi ne sananne na wanda ya fito daga fadar gwamnatin mulkin ƙasar ta Burkina Faso, ya wallafa wani hoto na shi shugaban ƙasar ta Burkina Faso Ibrahim Traore wanda yake ba da gudunmawar jini a wani asibiti. To sai dai wannan hoto da aka tsana bincike an ce wannan hoto tsohon hoto ne. Hoto ne ya daɗe kuma an ɗauke shi tun shekarar 2023 da ta gabata. Sannan an yaɗa wani bidiyo kamar yadda kuke gani na shi shugaban ƙasar ta Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, a wani masallaci shi kaɗai ba tare da rakiyar jami'an tsaro ba, inda nan ma ya gudanar da sallar Idi, wanda daga bisani nan ma da aka tsananta bincike an ce tsohon bidiyo ne. To dai har yanzu babu wani takamaimai ko kuma wani jawabi da ya fito ya yi, ko kuma wasu daga cikin sojojin nan guda uku wanda suke a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta AES, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, su ma dai ba su ce uffam ba dangane da wannan lamari. Sai dai mun ji daga ita fadar gwamnatin Nijar wanda har ta yi yunƙurin tura sojoji daga Nijar zuwa Burkina Faso domin ba da tallafi. Amma dai an ji shiru daga nan, su ma ba a ƙara jin wata magana ba. Amma dai muna kyautata zaton tare da addu'ar Ubangiji Allah isa yana cikin aminci. Domin Ibrahim Traore wata kadara ce mai darajar gaske mai tsada a Afirka wadda muke so daga kanta kuma a samu sauyi a Afirka baki ɗaya. Idan Ibrahim Traore ya taɓu, ba ƙasar Burkina Faso ba ce ta taɓu, Afirka ce ta taɓu baki ɗaya. Shi sa da wannan muke jan hankalin al'umma da a yawaita addu'a. Ubangiji, duk wani abu da zai kawo mana cikas a ƙasashenmu na Afirka, Ubangiji Allah, idan ya fi ƙarfinmu bai fi ƙarfinka ba. Ya Allah Ubangiji, ka shiga tsakaninmu da shi. Ya Allah Ubangiji, ka gaggauta kawar mana da shi. Ya Allah Ubangiji, ka ba ma shugabanninmu waɗanda suke da niyyar adalci a kanmu kariya. Ya Allah, duk waɗansu shugabanni waɗanda babu adalci a ransu, waɗanda burinsu shine haɗa baki da Turawa a zalunce mu, ya Allah ka san su, ka gaggauta yi mana maganinsu ya Allah. Ya Allah, ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.